An ce wani an kawo masa gara yi zamansa baya za mu iya sana'a ba. Komai akwai a ciki, har da madara fa da suga da waye kayan shayi duk akwai a cikin wai kayan gara. An kawo masa komai, yana ta ana ta hidima, sai da abubuwa suka ƙare sai zo ƙofar gida ita gumi. Ƙarshe ne ko ba ya ce shi wai ya za a yi dai a sauwaƙe masa. Kaga shi ya kamata ya sauwaƙe, abin da yake nema a taimaka a sauwaƙe masa, saboda bai shirya ba. To shi ne abin da ake nufi, ana son ka kula da iyalinka. Wala tarfa asaka an ala ahlik, kar ka kuskura ka ɗaga sanda akan iyalinka. Abin da ake nufi, kaka da matarka. Kusa akwai irin mutane masu saurin hannu, haka Allah isu. Za ka ga mutum a waje gwanin sha'awa, amma a cikin gida dukan matarsa yake. Annabi ya hana wannan. Annabi ya ce kakka kuskura ka ɗaga hannunka ka ce za ka yi wa matarka duka. Sai wani ya ce to ai an ce fa'izuhunna wahjuruhunna wadribuhunna, ko ai Allah ya ce a dake su. Naji wani malami ma ya ce ku yi musu ɗan banzan duka, tunda Allah cewa eh wadribuhunna, ko aka ce ba haka ba ne abin da ake nufi. Tunda wa yake fassara wai Qur'anin ne? Wa yake fassara Qur'ani? Annabi shi yake fassara Qur'ani. Shi aka ba Qur'anin ya biya mana, ko ya biya wa sahabbansa, su kuma suka yi ta biya wa wannan, wannan ya biya wannan, har abu ya zo gare mu. To shi ya bayanin Qur'ani a aikace. Annabi sallallahu alaihi ba ma matarsa ba, aka ce tun da ike a rayuwarsa bai taɓa dukan wani abu da hannunsa ba. An ce a gurin yaƙi an samu mutane guda biyu, duk yaƙe-yaƙen da aka yi na tarihin musulunci, mutum biyu annabi ya taɓa kashewa da hannunsa.